Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro, kashi na 42. Suna cikin yin aiki a cikin kicin ita da Asiya. Ƙarar jiniyar motar polis da suka ji daga waje ya saka gaban ta ƙara yankewa ya faɗi. Amma kuma bata ce komai ba. Tunda Abba idan zai dawo da jiniya yake dawowa. Amma kuma da sassafe yau, Allah ya sa lafiya. Sai dai ta ji wannan jiniyar kamar ta fi ƙarfin a ce iya Abba ne. Don haka ta yi shiru tana sake-sake a ranta. Har Baba Asiya na cewa yau Yallaɓai ya dawo da Hajiya. Amma mama bata ji ta ba, saboda ta yi nisa cikin tunanin da take yi. Kafin ta farga, sai jin ƙarar buɗe gate ɗin ta yi ana ƙoƙarin buɗewa. Surƙayya da Yaya Hanaf suka fito falon, jin ƙarar jiniya, domin su tabbata abban su ne ya dawo. Haka suka fito cikin ɗauki da murna. Mama ta fito daga cikin kicin tana leƙo compound ɗin window ɗin falon. Sai dai gabanta ya ƙara faɗuwa ne sakamakon ganin motar da ke bayan wata baƙar mota, irin wacce mijinta ke zuwa a cikinta idan zai dawo, ta shigo gidan. Ta ƙara murza idanuwanta da kyau domin tabbatar da abin da take gani. Ilai ko motar ce, motar asibiti, ambulance, waya ciki, wa kawo? Babu mai bata wannan amsa. Hakan yasa ta ci gaba da kallon motocin da ke danno kai cikin gidan. Iya motoci huɗu ne kawai suka shigo gidan, sauran motocin kusan shida suna waje ba su samu damar shigowa ba. Tuni Yaya Hanaf ya fita compound domin zuwa ya ga abbansa ya tarbe shi kamar yadda suka saba idan ya dawo. Rukayya bata bi shi ba, ta koma kusa da mama ta tsaya. Wacce ta ƙura mota da ta fara shigowa gidan ido. Ta ga ina mijin nata zai fito. Amma gama buɗe motar, mutanen ciki suka fito, bata ga mijinta ba. Ta mai da dubanta kan ambulance ɗin, ƙirjinta na bugawa. Babu Asiya ita ma fitowa ta daga cikin kicin ɗin. Jin har lokacin jiniyar tana yi. Har wani police ɗin da ke tsaron gidan nasu ya tsaya daga ƙofar falon. Bakinsa ɗauke da sallama tare da neman izinin shigowa. Aka ba shi damar ya shigo. Bayan ya shigo ya gaida mama, bata amsa ba illa kallon ambulance ɗin nan kawai take yi. Ganin bata amsa ba yasa ya ce, "Hajiya, an ce ana neman izinin shigowa falon nan wurinki." Mama gaban ta ya ƙara yankewa ras. Ya ci gaba, IG ne da minista da sauran manyan mutane. Mama dai bata ce komai ba. Rukayya ta ce, "Su shigo." Cikin sanyin jikin da ya shige ta lokaci ɗaya. Ya fita daga falon domin zuwa ya tarar da su. Ta yi maza ta kawo mama hijab. Maman bata karɓa ba, domin kamar suman wucin gadi ma ta yi. Ba ta son abin da take tunani a zuciyarta ya zama gaskiya. Gaba ɗayansu a cikin ruɗani suke. Ta juya ta ci gaba da kallon ambulance ɗin, gabanta na faɗuwa. Ganin mutane za su shigo ya sa Rukayya ta saka mata hijabi ɗin a jikinta. IG da ministan tsaro suka shigo falon, bakunan su ɗauke da sallama. Har lokacin kuma mama tana tsaye tana kallon window bata zauna ba. Suka nemi waje suka zauna. Sai a lokacin mama ta juyo zuwa gare su. Ta dafa kafaɗarta da ƙyar ta dawo cikin falon. Ta zauna akan kujera. Rukayya ta gaida su, suka amsa mata da kulawa. Babu ɓata lokaci IG ya fara jawabin abin da ya kawo su da kuma abin da ya faru. Tunda IG ya fara magana mama take kallon sa. Ta ma kasa fahimtar me yake faɗa. Kukan da Hanaf da Rukayya suka fashe da shi, shi ya dawo da mama hayyacinta. Amma bata yi magana ba, kukan ma bai zo mata ba, saboda yadda abin ya shige ta da yawa. Babu Asiya cikin kuka da ƙyar ta ce, "Allahu akbar, Allah mai girma, Allah sarki yallaɓai, wayo Allah na, wayo Allah." Su ya sai aiki haƙuri kawai suke basu suna zaune. Haka ce su taso an kai gawa fat ɗin Abba. Da ƙyar suka samu mama ta tashi da taimakon Babu Asiya. Har kuma lokacin mama ko ɗigon hawaye bai zuba mata ba, domin kamar masu man zaune ta yi. Da ƙyar mama ta ƙarasa cikin falon. Suna shiga aiki ya buɗe musu iya wani sashi na fuskarsa domin su gan shi. Don ba za su iya ganin sa gaba ɗaya ba. Inda suka gan shi wallahi za su iya suma saboda munin abin. Suna yin arba da fuskarsa da sunan matacce. Rukayya ta yanke jiki a wurin ta faɗi. Hana durƙushewa ya a wajen ya rungumo abban nasu yana cewa, "Don Allah Abba ka tashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da ƙyar aka janye shi saboda yadda ya daƙumi gawar. Gashi jini sai zuba yake kamar me. Don a hakan ma, ba ga irin likafan da aka linka masa ba saboda jinin ya ƙi tsayawa. Mama ƙura masa ido kawai ta domin har lokacin gani take kamar a mafarki, kamar ba gaske ba. Ganin wannan jinin da ta yi yana zuba daga jikin mijinta, sai lokacin mama ta fasa wani gigitaccen ƙara ta faɗi wajen sumammiya. Baba Asiya ta yi kanta tana kuka tana ambatan sunanta tana jijjiga ta. Kafin ka ce mai rasuwar AIG Umar Maitama ta karaɗe duka Najeriya, ba ma iya Kaduna ba. A wannan lokaci Alhaji Sunusi ya shigo gidan wujiga wujiga da shi. Yana surutai da sumbatun ƙarya da ya gawo shi ne har da faɗuwa sai ka ce gaske. Har da kukansa wujiga wujiga. Maman Sharif ma ta ji labari ta taho gidan 'yar uwarta a gigice saboda abun ne ya bige su. Mutuwa lokaci ɗaya, babu wata jinya ba komai. Hajiya Sa'ama ta zo tunda mijinta ya faɗa mata. Aka ɗauki su mama aka shigar da su fat ɗinsu. Aka kira dakta tun suka da kufa a kansu don ba su taimakon gaggawa. Maman Sharif sai kuka take kamar ranta zai fita. Ƙarfe 5 ranar Juma'a aka sa za a yi jana'izar marigayi AIG Umar Maitama saboda shugaban ƙasa zai zo da manyan mutane da kuma sarakuna. Gwamnan Kaduna shine mai tarbar baƙi.
Kafin ƙarfe 11 safe gidan AIG Umar Maitama ya cika dindin da al'ummar musulmi domin halartar samun jana'izarsa. Yaya Tahir ya taho daga garin Lagos a hargitse. Anti Mufida ma ta zo ita da mijinta. Cikin tashin hankali suke. Idan ku ga yadda suka susuce sai kun tausaya mata. Lokacin bata haihu ba amma da ƙaramin ciki dai a jikinta. Lokacin da mama ta farka, ta tuna tashin hakan da ya same su, take ta fashe da kuka. Gaba ɗaya yayinta suna zagaye da ita suna kuka suna roƙonta ita ma ta tashi, kar su rasa ta. Bayan ta farka ta miƙe zaune. Da kwancin da take tana ƙoƙarin sauka daga saman gadon. Maman Sharif ta riƙe ta cikin tausaya da lallashi ta ce, "Ina za ki, Halima?" Mama ta ce cikin kuka, "Ada zan je daga Abba Mufida ne, ban gan shi ba, ina so na je mu ban kwana, kuma in nemi yafiyarsa." Ta ƙarasa faɗa tana mai rushewa da gunjin kuka. Maman Sharif ta girgiza mata kai ta ce cikin kwantar da murya da lallashi, "Ai kin gan shi ɗazu Halima, ba na so ki ƙara zuwa ki suma kamar yadda kika yi ɗazu." Mama ta fashe da kuka ta ce, "Adda yanzu shikenan na rabu da mijina uban ‘'ya'yana, yanzu yarana sun zama marayu. Waye kashe min miji, me ya musu, me ya tare musu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah na tuba, Allah ka yafe mu. Ya Allah ka ji kan Abba, kai masa rahama, ka sa ya huta." Duk suka amsa da amin. Gaba ɗaya ta rungumo yaran ta fashe da kuka kamar yadda su ma suka fashe da kuka. Maman Sharif ta hana su ba, ta zuba musu ido tana kallon su da tausayawa. Tabbas dole su yi kuka. Dole irin wannan mutuwar bazatan tafi kowace mutuwa ciwo. Ba a tayar ba, ba a kwantar ba, kawai sai gawar mutum aka kawo maka da sunan ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita ma sai hawaye shari shari haka suka haɗu suna ta kuka. Ba mai ba wani baki a cikin su. Wajen ƙarfe 2 na ranar aka ɗau lokaci za a yi masa sallah. Daga can a miƙa shi gidansa na gaskiya. Aka kira su mama da yaransa da su fito su yi masa addu'o'i. Maman Sharif ce ta riƙe mama, wacce da ƙyar take tafiya saboda jirin da ke neman kada ta. Ta zauna da ita a gaban gawa aka ce ba sai an buɗe shi ba, su yi masa addu'a haka. Alhaji Sunusi shi ne ma gaba wajen kamo gawa su kawo ta ciki. A nan ma sai da maman ta kusa suma saboda yadda ta ƙara sakin wani sabon kuka. Da ƙyar ta tsagaita da kukan, ita da yaran suka fara jero masa addu'o'in dacewa a lahira da kuma roƙon Allah ya yafe masa zanubansa. Idan ka ga wannan ahali dole sai ka tausaya musu saboda tausayi. Ƙarfe 5 rana aka yi wa AIG Umar Maitama sallah a babban masallacin unguwarsu da ke Malali. Bayan an dawo daga kai shi, Alhaji Sunusi shine mai karɓar gaisuwa shi da Yayi Tahir, sai Yayi Hanaf. Shugaban ƙasa ya shiga cikin gidan domin yi wa su mama ta'aziyya, domin yana so su koma da wuri. Da zai fito, yasa aka tura musu kuɗi naira miliyan 50. IG da minista ma da wasu manya-manyan ƙasar da suka halarci wannan jana'iza ta mariga AIG Umar Maitama sun shiga sun yi wa iyalansa gaisuwa tare da ba su maƙudan kuɗaɗe. Haka suka fito suka tafi. Aka bar iya wasu 'yan garin da kuma 'yan uwa da abokanan arziki. Kwamishinan 'yan sanda ma ya zo har da su Yayi Arab, amma shi a waje suka tsaya, ba su shiga cikin gidan ba. Gwamnan Kaduna shi ma ya zauna, da shi ake karɓar gaisuwa. Har lokacin mama bata dawo hayyacinta ba. Tunda aka tafi kai Abba gidansa na gaskiya take ta surutai da kuka kamar ranta zai fita. Da ƙyar maman Sharif take rarrashinta da nasiha da ban baki. Shi ma Alhaji Sunusi ya shigo gidan ya dinga kuka, yana ba su mama haƙuri da cewa ai wannan mutuwa su aka yi wa. Allah ya saka musu, ko su suka kashe shi. Ko su suka kashe ɗan uwansa ba zai taɓa yafewa ba. To haka dai wannan ahali suka wuni suka kwana ba su rintsa ba. Washi gari ma an yi ta karɓar gaisuwa. Da ƙyar mama ta ɗan nutsu saboda karatun Alƙur'ani da ta dinga yi. A nan ne ta ɗan samu nutsuwa. Sai da kukan ne dai bai tsaya ba a lokacin, domin tana yi lokaci zuwa lokaci. Har aka yi kwana 3 da rasuwa aka yi sadakar uku. Alhaji Sunusi kullum yana wurin zama makoki yana karɓar gaisuwa. Su sun koma. An yi bincike an gano cewa da ɗan uwansa suka yi waya, wato Alhaji Sunusi, domin shine last call ɗinsa. Take aka ce a ɗauko Alhaji Sunusi duk inda yake a neman shi. A ranar kwana na 4 da rasuwa Alhaji Sunusi yana gidan Yallaɓai Taju. Suna ƙulla su kamar yadda suka saba. Motar jami'an tsaro ta daga a ƙofar gidan Yallaɓai Taju, bisa ga tracking ɗinsa da suka yi. A nan suka gano yana gidan. Alhaji Sunusi suna tare da Yallaɓai Taju da sauran mutanensu. Aka shigo har falon da suke zaune aka ce ana neman sa. Aka ce su waye? Police ɗin suka ce wasu jami'ai ne. Yallaɓai Taju ya sa a shigo da su. Bayan sun shigo suka gaisa, sannan suka faɗi abin da ke tafe da su. Alhaji Sunusi na jin haka ya miƙe jikinsa na rawa ya ce, shi me yayi? Nan da ya tubure ya ce, shi me yayi ba za shi ba. Suka ce idan ya je can ofis ɗin Abuja za a sanar da shi abin da ya aikata. Ya kalli Yallaɓai Taju a firgice ya ji me zai ce. Sai ji Yallaɓai Taju ya ce, ka je Sunusi. Ya dubi jami'an ya ce, ku je waje zai biyo ku yanzu. Bayan sun fita Alhaji Sunusi ya ce cikin tashin hankali, Yallaɓai, bi su kuma? Yallaɓai Taju ya gyaɗa kai ya ce, ka je Sunusi, babu komai, ni na yi maka alƙawarin ko me ka aikata, daga yau zuwa gobe za a kashe case ɗin. Babu yadda Alhaji Sunusi ya iya, haka ya fita compound ɗin gidan. Suka tasa ƙeyarsa suka tafi da shi Abuja kamar yadda aka umarce su. Kafin su sauka Yallaɓai Taji ya kira IG ya tambaye shi mai Alhaji Sunusi yayi.
Da za a zo gida tafi da shi. Nan ajiye sanarwa da Yallaɓai Tajo komai game da zargin da suke yi wa Alhaji Sunusi. Bayan ya gama magana, Yallaɓai Tajo ya ce, "To kuma yanzu IG, ta yaya kake ganin zai iya kashe ɗan uwansa guda ɗaya da ya rage masa a duniya? Ku yi tunani da kyau fa. Kawai don sun yi waya da shi, shi gina sai zamto cewa shi aikata haka, shi ya kashe shi?" IG ya ce, "Yallaɓai, kai ma ka san doka, ko ba shi bane ba, dole hakan ce za ta kasance, tunda shine last call ɗinsa." Yallaɓai Taji ya ce, "Naji, amma IG, ina so ka min wata alfarma. Kai ka san cewa kai nawa ne, don Allah a rufe wannan case ɗin. Ba na so kowa ya ji, ciki kuwa har da iyalan AIG." IG ya ce, "Yallaɓai, ka san ba iya ni kaɗai bane akan case ɗin, har da president, ga amininsa ministan tsaro." Yallaɓai Taji ya ce, "In dai wannan ne babu matsala, president ai nawa ne." IG ya ce, "Shikenan yallaɓai. Ni dai yanzu duk abin da president ya ce, ai ban da ta cewa kai." Yallaɓai Taji ya ce, "Zan yi magana da president ɗin yanzu." Daga haka suka yi sallama. Bayan president ya gama sauraron Yallaɓai Taji ya ce, "Amma yallaɓai, ka san wannan maganar ba lallai ta kasu cikin ruwan sanyi ba ko? Ka san minista ya ji. Ƙila kuma ba iya mu kaɗai maganar za ta tsaya ba." Yallaɓai Taji ya ce, "Sai dai idan ba za ka min abin da na umarce ka ba, president. Amma waye minista? Ka san minista zaɓin ka ne, duk da ka ce masa dole ya bi ka. Ai tunda babu wanda ya sani. Daga kuku uku shikenan. Saboda haka, ni dai ga abin da na ce. Ina jira na ga Sunusi ya dawo gida daga nan zuwa gobe da safe." Daga haka ya kashe wayarsa. Shiru minista ya bayan ya gama sauraron president. Me yasa president zai ce su bar case ɗin bayan kowa ya gani cewa ɗan uwansa shine wanda suka yi waya da shi na ƙarshe, kuma suna tunanin gonsa ya tafi? Maganar da president yayi ita ce ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi. "Shikenan sir, amma su iyalansa fa da muka faɗa musu cewa za mu yi bincike?" "Wannan karka damu, ni na san me zan faɗa musu." Babu yadda minista ya iya, ya sauke numfashi ya ce, "Shikenan sir." Daga haka suka yi sallama. Minista ya jima bai ji baƙin ciki da haushi irin na wannan lokaci ba. A ce wannan ƙasar kullum bamu da aiki sai cin zalin na ƙasa da mu, sai corruption. Allah ya sauwaƙe. Washe gari da safe, kamar da Yallaɓai Tajo ya ba president umarnin sakin Alhaji Sanusi, hakan ce ta faru. Sai gashi da safe an sake shi ya dawo gida. Bayan an yi bakwai ɗin AIG Umar Maitama, ya yi taki ya koma wajen aiki. Ita Anti Mufida ba yanzu ba, sai ta yi sati 2 domin zama a kusa da mama tana kwantar mata da hankali. Tun da aka yi bakwai Alhaji Sanusi da Yallaɓai Tajo da Babaji Ali da sauran 'yan ƙungiyarsu suka sako AR a gaba, yadda za su yi shi masu kawar da shi kawai suke so. A yau ma suna wannan zama, kowa ya bada tasa shawara. Aka zo kan Alhaji Sanusi. Alhaji Sanusi ya bada shawarar shi ma a kashe shi kamar yadda ya kashe ɗan uwansa. Yallaɓai Taji ya shiru yana tunanin magana Alhaji Sanusi. Sai kuma ya numfasa ya ce, "Ba haka za mu yi ba. Idan muka ce shi ma kashe shin za mu yi, to idanun mutane zai dawo kanmu ne, ko kuma asirin mu ya tono. Ni na san yadda za a yi masa." "Me za a yi masa, yallaɓai?" Yallaɓai Taji ya yi murmushi. "Ƙasar za mu sa a fitar da shi gaba ɗaya." "Kamar yaya, yallaɓai?" "Ana ɗaukar wasu polis a kai su wata ƙasa aiki, su yi shekaru a can. To shi ma haka za mu yi masa, kawai ya bar ƙasa gaba ɗaya, yadda babu wanda zai ƙara jin labarinsa. Bari ya ba wasu logis na dabarun ayyukansa. Don wannan yaron hatsabibi ne. Idan ya bar ƙasar, a nan ne za mu yi aikin mu yadda ranmu yake so, babu mai sa mana ido. Su ma sauran yaran da suka rage duk za mu ji da su, tunda akwai kuɗi an wuce wajen, tuni za mu siye su." Da wannan shawarar da Yallaɓai Taji ya kawo suka yi na'am da ita. Suka tsayar da matsaya, shi Yallaɓai Taji zai kira president ya faɗa masa. Washe gari kuwa haka aka yi, Yallaɓai Taji ya kira president suka yi magana. Babu yadda president ya iya, ya amsa umarnin ubangidan nasa. Bayan sati ɗaya AAR yana ofis, sai ganin kiraye daga federal government akan an mai transfer, an fitar da shi daga ƙasar gaba ɗaya zuwa ƙasar Lebanon. Daga nan zuwa wani satin zai tafi. Take AAR ya gano su waye suka yi masa wannan aikin. Haka ya tafi gida bayan ya tashi daga aiki. Ya samu Abba da Ummi ya faɗa musu yadda aka kira shi daga federal government. Aka ba shi umarnin barin ƙasar. Shi babbar damuwarsa da aka ce ko da wasa kar ya kuskure ya dawo ƙasarsa har sai an ba shi umarnin yin haka. Take Ummi ta shiga damuwa bayan ARB ya sanar musu yadda suka yi da su. Yallaɓai Taji ya ce yana kuma tunanin su suka yi masa haka. Bayan sun gama sauraron sa, su ma sun yi tunanin tabbas zai iya yiwuwa sai Yallaɓai Taji ne suka sa aka yi masa wannan rashin adalci, saboda ai babu wanda bai san shi ɗin ubangidan president ba ne, kuma shine good father ɗinsu. Ummi ta ce ita za ta bi ɗanta. Abba ya ce ta yi haƙuri, za su dinga zuwa ganin sa akai-akai. AARB ya ce shi aikin ma zai ajiye gaba ɗaya. Abba ya ce kar ya yi haka, ya bari ƙila wata gwamnati idan ta hau za ta iya dawo da shi. Da ƙyar dai Ummi ta haƙura, suka haɗu suka lallashi AARB har ya amince yadda zai tafi ɗin. Kafin rana bai sanya aka yi mutanen garin suka san da maganar barin ƙasar da zai yi ba. Haka mutanen garin Kaduna suka damu. Ganin sun samu sauƙin matsalar tsaron nan, amma shine kuma za a fitar da AARB daga ƙasar. Take mutane suka yi dandazo. Suka shiga gidan rediyo suna taɓa maganganu da zage-zage da iface-iface.
Su ba su yadda ba a musu AA Arab adali ne mai gaskiya, kaza kaza. Suka dinga faɗan magana a social media. Suna baza hotunan AA Arab, suna "Justice for AA Arab." Take gari ya ɗauka da ƙasa baki ɗaya. Yallaɓai Taji yana zaune a falonsa, Alhaji Sanusi ya nuna masa abin da ke faruwa a social media. Take ran Yallaɓai Taji ya ɓaci, ya kira gwamna ya ce lallai lallai a tsawatar wa yaran nan. Aiko gwamna ya amsa masa, babu ɓata lokaci ya sa sanar da cewa duk wanda aka kama ko da wasa ya yi zancen AA Arab sai an kama shi, kuma idan aka kama mutum gidan yari za a kai shi. Idan ma'aikaci ne kai, a cire ka daga aikinka sannan a kai ka gidan yari. Za a sa matakan tsaro na farin kaya za su dinga bi majalisa majalisa. Suna zama da sun kama mutum yana zancen AA Arab, take za a kama shi. To wani abin shi yasa mutanen gari suka nutsu suka daina zancen sa. Sati na cika AA Arab ya bar ƙasar bisa ga rakiyar 'yan uwansa. Sun yi kuka rabuwa da shi ba kaɗan ba, har da Umi. Sun masa addu'o'i sosai. Wannan kenan. Anti Mufida sai da ta yi sati 3 sannan ta koma ɗakin mijinta. Lokacin mama ta dangana ta miƙa wa Allah lamaranta. Ta riƙe yayanta hannu biyu. Gefe ɗaya tana kula da amana da Allah ya bata ta tarbiyyar da 'ya'yanta. Har kuma lokacin Alhaji Sanusi bai dawo gidan ba. Abin sai ya ba mama mamaki. Ganin yadda ya damu lokacin da ɗan uwan nasa ya rasu. Amma kuma bata yi magana ba. Har ranar sadaka 40 ta zo aka yi su. Sa Anti Mufida da Yaya Tahir sun zo. Sai da Anti Mufida ta yi sati ɗaya sannan ta koma. Yaya Tahir kuma kwana 3 ya koma. A kuma lokacin aka bawa Hanaf aiki, yana aiki a CBN na garin Kaduna. Haka dai su mama suke cikin kulawar Ubangiji. Har Ruki suka yi JAMB ta samu 220. Da mutum da Abba ya rasu ta ce da mama ita za ta gaji Abba. Mama ba ta yi mata musu ba, ta amince mata. Da kuma yi mata fatan alkhairi. First juice ɗinta ta cike Police Academy Wudil. Sai kuma suka fara shirye-shiryen zana SSCE. Babu jimawa su duka suka zana har suka kammala. Bayan watanni result ya fito, Rukayya ta samu 9 credit. Da haka suka zana jarabawa ta ci. Bayan sati 2 za su tafi makaranta. A lokacin kuma Anti Mufida ta haihu. Aka sami ya mace. Suka tafi suna, yarinya ta ci sunan mama, wato Halima, ake ce mata Mimi. Bayan Rukayya ta dawo da sati ɗaya suka tafi makaranta. To a nan ne suka haɗu da Hanan. Shi ma Sharif dama can ya cike, sai suka haɗu su uku kenan. Gefe ɗaya kuma Laɗabi yana damar Rukayya da kira a waya. Yana ce mata yana son ta. Har lokacin ita kuma Ruki tana ce masa ita a matsayin ɗan uwa ta ɗauke shi. Domin ba taɓa cewa tana son sa ba ko da wasa. Idan ya sami mama ya faɗa mata, sai ta ce ya jira mana. Ai har yanzu Rukayya ba ta san menene soyayya ba. To idan mama ta faɗa Laɗif haka, baya tunanin maganar ta sai ya ɗauka cewa Rukayya za ta so shi. Bayan shekara 2 da rasuwar AIG Umar Maitama, shi ma Yallaɓai Taji ya rasu. Bayan doguwar jinya da ya sha, domin sai da ya koma kamar wani ƙaramin yaro saboda yadda ya rame ya ƙwanjame. Aiko da yake wasu sun san da ya aikata a ƙasa, suka dinga Allah wadai suna Allah ya ƙara. Wasu kuma suna cewa alhakin mutanen da ya zalunta ne yake bibiyarsa. Maganganu dai ba a cewa komai. Wannan kenan. Aka su Rukayya suka gama karatun suka fito a matsayin ASP duka su uku, kuma aka yi posting ɗin su headquarter. A nan ne aka raba su da Hanan. Ita aka yi ta Government House. Sharif da Rukayya kuma aka bar su a headquarter. Wannan kenan. Ci gaban labari. AA Arab yana fita direct office ɗinsa ya shige. Yana shiga ya rufe ƙofar. Ya jingina da kansa a cikin ƙofar yana mai dafe kansa da ke barazanar rabe masa gida biyu. Da jan ƙafa ya ƙarasa kan kujerar ofis ɗinsa ya zauna yana sauke numfashi. Har lokacin hannunsa na dafe da kansa, domin da gaske yake jin ciwon kan. Ya jingina da jikinsa a jikin kujera ya lumshe idanuwansa. Yana nan zaune wayarsa ta yi vibration alamun kira. Kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya jawo ta yana ganin sunan da ke yawo akan sikirin ɗin wayar. Ganin mai kiran ya sa sai da ta kusan tsinkewa ya ɗaga ya kai kunnensa. Shiru yana sauraron abin da ake faɗa masa. Bayan ya gama sauraron abin da wanda ya kira shi ya faɗa masa, ya sauke waya yana fuskar da iska mai zafi daga bakinsa. Sai kuma ya miƙe shige toilet ɗin cikin ofis ɗin nasa. Ƙarfe 5 saura na ranar, AA Arab ne tsaye shi da DCP. Ya fito daga wani building da ke cikin headquarter ɗin, gefensa DCP ne. Da gani magana suke yi mai muhimmanci. Gani yadda AA Arab ya ba da gaba ɗaya kunnuwansa yana sauraron DCP. Bayan ya gama saurara, DCP ya sauke numfashi ya ce, "Mukutar, ka bar wannan zancen sai na dawo. Maybe ma kila sai dai zuwa gobe. Saboda bayan isha'i zan je Government House. Gwamna yana nema na." DCP ya ce cikin girmamawa, "Okay sir, Allah ya kiyaye." AA Arab ya amsa masa da kai, daga nan suka rabu. DCP ya koma ciki. AA Arab kuma ya shiga mota da direba ke jiransa tun ɗazu domin zuwa asibiti. Domin ɗazu babu jimawa Hanan ta kira shi ta ce likita ya ce yanzu za su sallama Rukayya. Lalle inda ranka ka sha kallo, ka ji abubuwa kala-kala a duniya. Ba abin da yanzu a ce ya faru ka kasa gaskatawa. Domin da yawan mutane babu abin da ba sa iya aikatawa akan kuɗi da kuma cika burinsu. Allah ka kiyashe mu aikin da na sani. Gashi nan dai, Da suka kai ga aikata munanan ayyukansu, yanzu dai dubinsu ta cika, kunya kuma sun shata idan duniya. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba don mijin gida ta ci gaba da kayawa. Tunda dai Alhaji Sanusi ya ce dole akwai wanda zai zo ya fitar da su. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.